Na farko ne a faifan Pantami ne cikin kwanan Filato, a nan aka haife da iyayena duka nan suka tashi.
Allahu Akbar! Ba za ka san Malam Abubakar Famasi ya karantu sosai ba sai ka saurari wannan tattaunawa da aka yi da shi, ya ba da tarihinsa tun daga kan primary school, kai tun daga kan angon da aka haife shi a jihar Gombe zuwa takaddansa ta ƙarshe a matakin karatu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, mu ci gaba da yi wa wannan bawan Allah addu'a, Ubangiji Ta'ala ya ji ƙansa, ya yi masa rahama, ya albarkaci bayansa. Ubangiji Ta'ala ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan tattaunawa ne ‘yan jarida ko kuma ce wasu daga cikin ɗalibansa ko wani abin da ya kama da haka suka yi da shi, muka ga dacewar mu ɗauko mu sa wa al'umma su saurara su ji, domin su san irin gwagwarmaya da wannan malami ya yi, faɗi tashin neman ilimin addini da na zamani. Allahu Akbar! Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan malami mun kawo bidiyon da muke bayanin ya yi burin ya tsaya takarar ɗan majalisa, wato ainihin a Gombe, wanda Allah Ta'ala bai ƙaddara za a yi primary election da shi ba ma. An yi primary election, malam bai da lafiya, Allah kuma ƙarshe karɓi rayuwarsa. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa ƙauna da soyayya da Allah ke yi masa ya sa ya ɗauke sa a wannan gaba, Allah kuma ya masa rahama. Masu hakkin mallakan wannan bidiyo da za mu yi amfani da shi su yi mana afuwa. Mun sa wannan bidiyo ne ba wai don wani abu sai don al'ummar musulmi su san waye wannan malami mai da'awa, Malam Abubakar Famasi, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar 5 ga watan 6 miladiya 2020 da wato shida. Allah ya masa rahama. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Su yi mana uzuri, ko da sun samu match ɗinmu ko kuma sun ga match ya bayyana ko wani abu, kada su wato ainihin ƙoƙarin turo mana removal mu cire bidiyon ko kuma wani abin da ya kama da haka, domin babu wata kalma ko harafi da za mu karkatar da ita ko kuma sawa ko tura wannan tattaunawa da muka yi ba wai da wani manufa ba ne. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya masa rahama, su kuma waɗanda suka yi ƙoƙari wajen wannan tattaunawa da shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ni da kai mai saurare, Allah ya sa mu cika da imani. Yan uwa masu saurare, ku yi ƙoƙarin yaɗa wannan bidiyo ga dukkanin yan uwa al'umma musulmi su gaba da yi wa wannan bawan Allah addu'a. Sa'annan ku yi liking, ku yi subscribing domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ubangiji Ta'ala ya mana rahama, ni da kai mai sauraro. Shi ma wannan malami Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ga cikakken tattaunawa nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Na farko dai ina da, ko kuma in ce na farko dai a faifan Pantami ne cikin kwanan Filato, a nan aka haife da iyayena duka nan suka tashi, kuma a na tashi. Na farko mahaifina ya sa ni a primary school da ake ce masa ta Pantami Primary School, wanda na fara makarantar ne a 1989, na gama makarantar kuma a 1995. Na ga wannan na to wannan kenan a taƙaice. Sai kuma na yi secondary school ina a wani secondary school sabo muna da da muka buɗe shi da aka yi shi a Bolari, da ake ce masa a Shehu Abubakar Community Secondary School. Na yi secondary school a wajen wanda na fara a zan ce 1995 zuwa 2001 na gama wannan makarantar, kuma alhamdulillah na fita da result mai kyau wanda na samu daman tafiya makaranta na gaba. Wannan shine certificate na secondary school na Shehu Abubakar Community din, da izinin Allah. Sannan daga nan ban ɓata lokaci ba, da na gama secondary school dai sai na ɗan dakata kamar shekara 1 zuwa 2 a na gyara ƙur'ani na a wani makaranta a can BC da ake ce mata a Markas. A can na haddace ƙur'ani, kuma Allah ya taimaka na haddace ƙur'ani a cikin shekara 1 da wata 3, wanda a watan da na gama na haddace ƙur'ani, a watan na fita musabaka har na yi na ɗaya a na faɗa a lokacin, wanda za mu zo mai bayanin shi nan gaba. To bayan na tabbata ƙur'ani ya zanna dai hadda, sai na jona wata makaranta da ake ce mata School of Health Tech Kaltungo, wanda na samu certificate na farko dai Junior Community Health Extension Workers, shine junior nashi, wanda na yi ban ɓata lokaci ba. Daga lokacin kuma na jona CHEW, Community Health Extension Workers kenan, wanda na fara shi a 2003, na gama shi a 2009. Damun shekara 3 ne. Ga certificate ɗin shi nan da izinin Allah, insha Allah. To daga nan dai Allah ya kaddara da wannan certificate ɗin na samu aiki a medical center a 2009, wanda na yi aiki a unit da yawa a medical center. Farkon da na fara dai aiki shine a male medical or male surgical wards. Na'am, yawa, male surgical wards na yi aiki a can lokacin, wanda wannan shine appointment ɗin da na samu a medical center lokacin. Gashi nan, tun tana Federal Medical Center Gombe. Wannan shine appointment ɗin da na samu a can, wanda ina cikin aiki kuma a haka ɗin har Allah ya sa wani lokaci na samu promotion a medical center ɗin. Wannan shine confirmation medical center. Saboda tsari, idan ka samu aiki sai ka yi shekara 2 ake confirming mutum a staff. To wannan shine wanda aka yi min bayan shekara 2. Sai kuma ina cikin aiki din, su ba a samun promotion a medical center sai an yi jarrabawa. Allah ya sa na yi jarrabawan a nan din kuma na samu promotion na ci gaba, wanda a daidai lokacin dai na yi shekara kusan 5 ko in ce zuwa 6 a medical center. Na yi aikin farko a male surgical ward wata na 9. Muka koma aka buɗe sabon unit daga cikin wanda aka yi kaman ɗan interview na ci, shine cancer unit, da wani ogana ce masa Malam Murtala. Muka je muka yi aiki a wajen kusan shekara 2. Daga nan dai aka dawo da ni tiyata, wanda na samu kusan shekara 1 ko 2 a cikin tiyata, wanda na samu skills da yawa akan abin da ya shafi tiyata a cikin medical center ɗin. Daga nan kuma sai aka mai da ni burn and plastic, wajen da ake kula da wanda suka ƙone. Daga nan dai a shekarar na tafi umra, da na dawo sai na nemi transfer, saboda gaskiya commitment harkan da'awa da sauransu, medical center aiki babu sauƙi a wajen sosai. To dai na yi transfer na dawo local government nan anguwanmu saboda in taimakawa 'yan anguwa. Na bar can duk da salaryn can da kauri, ban duba shi ba dai, kawai na dawo nan din saboda a taimaka mutane. To yanzu dai ina nan a nan ina aiki insha Allah da izinin Ubangiji. Wannan kenan. Sannan ina cikin wannan na jona makaranta na digiri na farko cewa HND, wanda na yi shi a Nevada, United States of America, wanda su tsarin certificate ɗinsu in dai kai HND uku ma suke bayarwa, ba irin mu Najeriya ba ne. Gashi nan, wannan shine number one ɗinsa ɗaya kenan. Wannan HND ne, gashi nan certificate ɗin na waje ne, na American ne. Ɗaya za su baka shi haka, za ga number one, ga number two ɗinsa nan. Wannan yana kamar certificate ne shi, wannan kuma kamar diploma ne, haka suke bada abu. Sai su baka na HND, gashi nan na uku shi ma. Wannan shine HND. To da wannan HND kuma na sake requesting a wajen suka bani a admission na masters, wanda shi ma gashi nan. Wannan shine, ko da ce suna ba da banda wayancan gaba ɗaya, za su baka wani certificate wanda zaka zama memban su sosai. Shine wannan. Wannan ina cikin member a makarantan, za su baka wannan. Kaga har kusan huɗu suke bayarwa su. Wannan fa under HND ne kawai. Sannan daga nan na jona suka bani masters. Sannan shi wannan HND na yi shi akan abin da ya shafi environmental health and safety ne. Environmental health and safety akan shi na yi HND. Gashi nan, environmental health and safety shine HND na na farko da zan ce. Wanda sai na requesting masters da na yi a wajensu akan logistics and supply chain management. Akan sa na yi masters a wajensu. Gashi nan masters ɗin, wannan masters ɗin ne. Wannan shine masters ɗin da izinin Allah, wanda da izinin Allah wani lokaci dai ko digiri ne ma ba a saka samun award ba, amma ni a masters ina ma ina da award da suka bani, ba wai don iyawa ko wani abu ba, a wannan zaɓi ne na Allah kawai. Gashi nan, wannan shine award ɗin masters ina, wannan shine. Sannan duk shekaru ko wani abu ni ban je na yi wannan ba, bautan ƙasa ba, assumption letter na karɓa a lokacin. Su ta can ma ba sa irin waɗannan abubuwan, sai dai kawai ka dawo kana ƙasa ne saboda tabbacin shi. Gashi nan. Sannan ina da diploma kan abin da ya shafi kwamfuta, wanda Allah ya kaddara, gashi nan takardan Amitech, gashi nan shi ma. Sannan ni indigene ɗin Gombe ne, ga nan indigene ɗin Allah ya sa mu dace. Sai wasu takardun gaskiya ban zo da su ba, don na halarci a seminar da yawa. Na je Kaduna seminar, Jos, a Bauchi, Kano, duk wannan na je seminar akan abin da ya shafi karatun health ne. Duka na je. Allah ya sa mu dace.
Malam.